Ba zan bari Najeriya ta tarwatse in sa ido ina kallo ba. Kalaman shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu a yayin bikin ƙaddamar da aikin sabunta cibiyar raya al'adu ta Wole Soyinka, wato Center for Culture and Creative Arts, a jihar Lagos. A cikin jawaban nasa, Tinubu a yayin taron da ya samu halartar jigajigan 'yan siyasa, sarakuna, shugabanni da kuma mai masaukan baƙi, Farfesa Wole Soyinka ya jaddada cewa a halin yanzu ƙasar ta fita daga dukkan wani mawuyacin hali da ta tsinci kanta a baya. Ya kuma ce an samu haɓakar tattalin arziki a shekaru 2 na mulkinsa, kuma lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su gaskata hakan. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya su daina maganganu maras kyau ga ƙasarsu, sa'annan su mai da hankali wajen ɗaga darajarta da kuma martaba ƙimarta, kasancewarta tushen asali ta kaka da kakanni kuma matattara ta al'umma ta gari. A cikin ƙoƙon barar da Tinubu ya miƙa ga 'yan Najeriya ya ce, ɗaga darajar ƙasar da kuma saka ta farko kafin komai tare da cikakken yaƙini da ita shine buƙatarsa ga 'yan ƙasar. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.